Kar ka damu, insha Allah zan tabbatar da cewa na yi aiki na haƙiƙa don ganin cewa an dawo maka da ɗanka. Saboda kai mutumin kirki ne, duk da cewa kai sirikina ne a da, kuma ƙanwatawa ba ta maka abin alheri ba, ba ku zama na mutunci ba, ko kuma in ce ba ta maka mutunci ba, amma ai ni na san irin taimakon da kake min da alherurrukan da kai min, ni ba butulu ba ce. A yanzu ya kamata ni ma in rama maka alkhairin da kai min. Ko da raina zan rasa raina, insha Allah sai na ga an dawo maka da ɗanka.
Na tabbatar da alheri.
Amin. In tambaye ka, akwai abin da ya sake haɗa ka da Fatihu ne?
Ai wato tun lokacin da alƙali ya yanke hukunci a kotu aka ce mata ta wace aka ɗauka aka bani, to ba wani abu sai kawai ranar da suka zo suka tafi da ɗana. Tun daga lokacin har zuwa rana irin ta yau ba abin da ya sake haɗa da shi. Babu.
Shi kenan, ba komai. Zan watsa mutane na, ni ma mai aiki gadan-gadan ba dare ba rana har sai mun ga cewa mun dawo maka da ɗanka in Allah ya yarda.
Ko ba haka ba, saboda baba, in kika duba ke ma fa likita ce. Kamata ya ce kina taka da kafarki, ba ko da yaushe ba ne a ce wai kina zama akan kujera. Wallahi ba daɗi nake ji. Eh?
Ina yini baba?
Ba ka
Kan abinci na gama
abinci ka gama, ka gama. Babu ta kawo abinci ta gama. Ba ka ci gaba. Zan lura da shi sosai ne gida.
Ni wai magana nake miki tun daga cikin gida ki tsaki saurare ni ma kin banni. Akan menene zaki je wai a rasa kes ɗin da za a baki sai kes na soja? Ke ba 'yan sanda ce. Ni fa ban yadda ba, ban lamunta ba. Ina zaman lafiya na, ba za ki je ki ɗauko min soja ba. Ki soja fa aka ce dan kina 'yan sanda kuma shi ke ji tsokanar soja?
A naka tunanin kenan.
Eh.
Kuma ni na yi mamaki da wa'innan furucin suke fitowa daga bakinka.
To.
Ka san I'm a police officer kafin ka aure ni.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wannan case din ban ga abin da zai sa in fita daga cikin wannan case din ba sai na tabbatar da cewa na samo Masalim ɗansa. Kuma kar ka manta, sirikina ne a da, very nice person. Sannan yanzu ka ce zaka hana ni, bai zai yiwu.
To ba da yawuna ba, ban yadda ba, ban lamunta ba. Akan me ke dai muna zaune da ke a gurin fatin nan da ake yi aka gayyace mu, kina kallon haukan da gayye jama'a nan shi kadai ya tarwatsa gayyen nan, sannan kuma shi ni kuma ni kadai ki je ki tsokana mun shi, ki ce kin karɓi kes ɗinsa. Akan menene dan na baki da baki je ki aiki?
Kar fa ka manta, sun san cewa ina da basira, ina da hikima da zan iya winning din case ɗin nan, shi yasa suka bani wannan case din. Ban ga wanda ya isa ya hana ni in yi wannan case din ba. No way.
Eh?
Dole sai na ga cewa na cimma haƙona.
Baki ba.
Ko da zan rasa raina akan wannan case din, sai na ga cewa na samu nasara.
Wallahi wallahi biki isa ba. Sai jama'a da Allah kuna kallon ko shi kenan da na ba kun ga sharin kamar mata tana aiki kenan ko? Wallahi sai in tara miki jama'a yanzu a gurin nan. Dan na baki na aiki kuma na baki freedom. Na san kina da hankali shi da zaki mu wallahi da kyau sai in cewa ki kuma zuwa aikin ba. Akan menene? Ki je ina zaman lafiya na ki je ki ɗauko mun soja. Ya dan sanda ma ya karke da mutane balle soja. Ya ki ba a kin san
Amma ka san Allah, ban yi expecting din waɗannan maganganun za su riƙa fitowa daga bakin ka.
ban taba tsammanin haka ba.
Idan abinci ne kake ma faɗa, yana nan a kicin, gashi nan na aje maka.
Alkur'an biki isa ba. Ki fada da to wallahi inda in
Salim, Salim, Allah Ubangiji ya Jikan matarka ta fari, Allah ya mata gafara. Sanadiyar mutuwarta ka auro mana wata wacce ta azabantar mana da rayuwa ta da ta jika ta a gidan nan, da ta jika na a gidan nan. Kana ka sake zuwa ka auro mana wannan bakar kadarar, wannan ita ce sanadiyyar bacin raina da komai da komai da ya sami ma gidan nan. Wannan ita ce ba hadin sai komai da komai. A saboda haka nake son ka yi zaɓi tsakanin ita ko ni. Zaɓi ya rage a don ku wallahi yau ɗin nan sai ka sake ta. Kana ji na ko?
Yanzu ne ɗauki yaron nan kamar ni na haife shi, amma ta ce ni da ni aka haɗa baki a kan wannan abu.
Ba haka ba ne, kin san ke da easy.
Yanzu ta ɗauki yaron nan kamar yaro na. Kuma sa ta ce ni na haɗa baki a kan shi.
Allah ki haƙuri.
Yadda ka san na haife shi haka nake.
Ki haƙuri dan Allah, ya za a yi ki wannan abu dan Allah.
Me ina za ka yi? Kai! Ina za ka? Mutuwa kake so ka yi? Idan ka ƙara gwadawa irin wannan ka ce za gudu, sai na kashe ka. Ko ba ka ba? This is my order. Idan har kana kuma neman masifa da wani tashin hankalin, ni zan sadaukar da duk wani abu da kake tunanin domin ƙwace maka duk wani jin daɗi, farin ciki, annashuwa, walwala a tare da kai. Abin da nake so da kai, this is my final word, kan ka sake ka zo min da police gidana. Ba wai police sun fi ƙarfi na ba. No, ina guje maka irin azaba da raɗaɗi da bala'i da za ka shiga. This is my order. Idan ka zo min da palace ko kuma ka wata hanya da za ka iya kamo wani detective, not that your life is in a miserable condition.
Ban ma kula da shigo yake.
Salim.
Na'am.
A yau na kasance cikin baƙin rai. Na tashi cikin baƙin ciki, na wuni cikin baƙin ciki, babu ci babu sha, ba abin da na kai bakin salati. Dangane da ɓatan wannan jika nawa, wanda na tabbatar maka wanda ni kaina ina zargi. Maƙarƙashiya da ƙulle-ƙullen haɗin baki aka yi, aka zo aka sace min jika na, kuma ba wanda ya aikata wannan wanda ni nake zargi har ga Allah, face ita wannan mata da ka aura. Don haka bari in ga maka kaji, barin wannan mata ya zama wajibi a tattare da kai kawai. Rabuwa da ita shine zai kawo kwanciyar hankali na. Yanzu abin da nake so da kai, a matsayina na uwarka wanda ke na san abin da ya fi maka kyau, wanda ko kai ka hange shi wallahi ba za ka hango ni abin da zan hanga ba. Don kwanciyar hankali na a tattare da zamana da kai a nan gidan da kuma kai kanka rayuwarka, na maka zaɓi.
Sadiya! Sadiya! Na'am, mommy.
Zauna can. Salim, kalli ta. Sadiya, kalli Salim. Don haka, Sadiya da kake gani jinsi na ce, jini na ce, zuri'a ta ce, kuma na isa da ita kamar yadda yake na isa da kai. Kuma a yau ɗin nan, a yadda ka ganni haka ɗin nan a zaune, a yau za a ɗaura maka aure da ita.
Ke, kina so ki aure ɗan iska?
Zan iya.
Kina so ki auri wanda in ya fita da daddare ba zai dawo ba sai washe gari?
Duk zan iya.
Kina so ki auri wanda duk dan bata mai dan kaɗan zai miki dukan tsiya?
Ai sanadiyya ta sai Allah ya shirye shi.
Ki ba ki da hankali. Yana da kyau. In Allah ya aiko da abu duk ku gane ko ba haka ba. Allah Ubangiji yakan jarabi mutum ta hanyoyi iri iri.
Yaya, kana son babanka? Kana son shi sosai? Kana son ka magana da babanka? Haba. Da ni da babanka wa ka fi so? Baba ka fi so? Da ni da babanka wa ka fi so? Ka fi son baba? Kai. Da ni da babanka wa ka fi so? Ta! Da ni da babanka wa ka fi so?
Ina ganin jika na a sace min jika na.
Hello? Hello?
Na san za ka yi mamaki ganin mahaukacin nan shi ne yake kiran ka a waya. Wannan wanda ka ɗauka mahaukaci ne, shi ne yake tare da jin daɗinka a yanzu a tare da ni. Na ji kana ikirarin cewar kana son ɗanka ba za ka iya zaɓa ya zama abokin mutuwarka ba. Yau ga ni tare da ɗan naka.
Wani!
Za ka yi magana da babanka? Za ku yi magana ga shi.
Hello. Baba, dan Allah ka zo baba.
Wani!
Baba, dan Allah ka zo
Kana ina?
Salim, wane Salim.
baba. Baba, dan Allah ka zo baba.
Baba, wani!
Baba.
Kana ina?
Baba.
Salim.
This is the voice of your son. Idan har kana ikirarin cewa kana son ɗanka, Kamar yadda kake nuni kake tutiya da cewar kana son ɗanka, to yau ga jin daɗinka, ga duk wata walwalarka a tare da ni, tun da ɗanka yana tare da ni. Kuma idan har kana so kai proving cewar ɗanka ne, ina son nan da awa 24 ka kawo min matata. Zan baka ɗanka, zan baka shi ka tafi da shi. But failure to do so will render.
Wayo Allah ne, wayo. To bari in gaya maka. Farin ciki na a gidan nan. In ga wani na yawo a cikin gidan nan. Amma tun da kai sanadiyar kawo wannan bakar kadarar nan gidan ta haɗa baki da macuta don a zo a cuce mu. Aka tafi da yaran nan don a ringa kwakwala ka kuɗi. Ko? To wallahi tallahi. Ni ka ga dai ban da kafa ko? To wallahi tallahi na maka gidan nan.
Wanda zaki mu wani baki ya yi ƙoƙari na nake ta wannan wayar yanzu aka kira mu.
Ka gani ni mace ce wadda ban taɓa aure ba.
Yaya kuma za ki so ki dinga wasu abubuwa a gida wanda duk ban san ki da shi ba, duk irin wannan halin ba halin ki ba ne. Eh Rashida.
Ai ban taɓa tunanin cewa irin wannan gidan za a kawo ni ba.
Ki ga musu, ki ga musu mana. Ki ga mana. Ah, ki ga musu. Wai ina za ki je ne? Ina za ki je? Ina za ki je dan Allah ki ana miki magana ba ki ji.
Wala.
Ina za ki je?
Aba. Abin ya ishe ni kullum ina cikin baƙin ciki. Saboda kukan da nake yi murya ta yanzu ga ta nan ta zama kamar ta ƙato.
Saurari haka ba haka ba ne. Ni abin da nake so ki gane.
Ake yi.
Ne mutanen gari.
Ni kayan gari suna ca.
Zama mutane na zama mutane gari ke ko zama nake?
Ai ba magana zama aure ake ba, magana yaro ake yi. Ni gwanda in je in zauna gaban iyayena Allah ya bayyana yaron nan.
Mu je ki. Mu je in gaya miki wata magana amma tafi za ki sai ki tafi zo dai zo ki zauna.
A'a, ni tafiya zan yi.
Ki zo mana.
Ki je ina? Ina za ki? Ke ƴan nan. Ku haɗa baki da ɓarayin yaran ku zo ku cikin gida ku sace yaro. Ku tafi ku je ku sai da shi. Sannan ki zo ki ce za ki gudu. To na gane waye ƙarya kike.
Baba.
Aba, ba da gani ba. Kin ga in kin ga na kin bar gidan nan na ƙyale ki. To wallahi tallahi hukuma ta zo. Ta raba da ke.
Ina jiran ubanka amma har yanzu bai zo ba. Me yasa bai zo ba? Baby boy, come on. Come on. Babanka zai zo? Zai zo min da matata. Ka ji? In ya zo za ku tafi tare? Eh? Da babanka da ni wa ka fi so? Eh? Da babanka da ni wa ka fi so? Eh? Da babanka da ni wa ka fi so? Baba?
Na matata?
Tana Tana cikin mota.
Tana ina? Kana za ka yi min wayo ne? Kana za ka yi min wayo ne?
Ok, to shi kenan. Bari in taimaka.
Ka haɗa mun plan ne?
Na ce ku zo.
Ka turo police? To bari in gaya muku abin da you guys know this house has been bombed.
You wanna die? You wanna die? You wanna die?
Komai ya riga ya wuce.
Dama ɗan magana ne suke cewa wai ƙarshen alewa
Kowa ne.
Gaskiya ne.
ƙarshen tuka tuka tik.
Dan Allah ya ki gafarta mu.
Ba komai ba.
Dan Allah ki yafe mana.
Ba komai.
Allah Ubangiji kuma ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya riƙe.
Ai tun da dai yanzu alhamdulillah komai ya yi daidai. To kamata in kai ruwan gani.
Ba ya shigo ciki.
Dafe nan muga. Yau. Tun da yanzu na ga tun da ka yi faɗa da 'yan fashi da 'yan daba da sojoji, to ko ba na gida na san za ka yi cikin kiyaye.
Ba ta ake magana.
Na fito wajen aiki.
Successful businessman, his rivals accuse, and there's a plot to